Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban San Laifina Ba na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A wancan lokacin idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda manaja yake ƙoƙarin ketawa Fatima Hadi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kokawa suke yi sosai, yana ƙoƙarin zuge mata zip ɗin riga. Ganin ya tsaya kallon ta za ta ɓata mishi lokaci ya sa ya ɗauke ta da wani marin da ya sa ta ruɗe. A hakan ne ya samu nasarar zuge zip ɗin rigarta. Faiz kuwa ko da ya iso sai ya ga ofis ɗin manaja a kulle. Tsaki ya ce ƙila yana ciki yana wannan baccin nashi. Ya faɗa yana saka spare key ɗin ya buɗe ofis ɗin. A daidai lokacin da ya jawo Fatima ya rungume ta. Manaja ya yi nisa don bai san lokacin da aka buɗe ƙofar ba. Fatima kuwa jin an buɗe ƙofar ya sa ta ci gaba da ƙoƙarin ƙwace kanta, tana ture shi da hannu ɗaya. Ɗayan kuma yana bayanta ta dafe rigarta ba ta so ta faɗi. Cikin sa'a kuwa ta ƙwace kanta ta yi gefe kusa da ƙofar, duk da bata ga ko waye ba tana kuka. Cikin tsawa ta ji an ce, "Munafuka, ai da baki ji shigowa ta ba kin tsaya ana yin abin da aka ga dama da ke. Wa san abin da kuka yi kafin na zo? Da yake ke ma kira ce, sai da kika ji motsi zaki wani ƙwace kanki kina kuka. Shegiya karuwar banza. Wallahi da na san abin da kuke kenan babu dalilin da zai sa na katse ku, sai na bar ku sha sha'anin ku." Faiz ya faɗa ransa a ɓace. Sai a lokacin manaja ya kula da shi, jikinsa ya hau rawa yana laluban inda ya cillar da kayan shi. Cikin bacin rai Faiz ya kalle shi ya ce, "Kai kuma na dawo kanka. Kalle ka da girmanka da hankalinka amma tsirara a gaban wata. Ko da yake ban san ya lokacin da kuka ɗauka kuna aikata hakan ba. Na ga alama ita ce sabuwar ma'aikaciyar. Dama shi yasa kake ta wani yabanta, ashe ban gishiri na baka manda kuke? To daga kai har ita aikinku ya ƙare a nan. Wallahi gwara ita a kanka, sai ka yi da na sanin aikata hakan." Ya faɗa yana ficewa daga ofis ɗin ransa a ɓace. Fatima da ta haɗa kai da gwiwa tana kuka sosai, tana da na sanin kawo kanta wannan ma'aikata. Duk da bata cikin hayyacinta kuma bata ga fuskarsa ba, amma muryarsa yawo take mata a cikin zuciya, tana jin kamar ta san me irinta. Ganin tana bata lokaci ya sa ta miƙe ta saka rigarta, ta gyara ta, mayafinta ta yafa, sannan ta ce, "Na gode wa Allah da bai baka dama a kaina ba abin da kake so da ni. Amma duk da haka ka sani Allah ya isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta naɗe." Tana gama faɗar hakan ta fita a guje tana kuka. Tafiya take tana kuka kamar wacce ta haukace har ta isa gida. Tana shiga ta faɗa jikin Baba ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Cikin tashin hankali Baba ta ce, "Uwata lafiya, me ya same ki? Me yasa baki dawo da wuri ba? Ki faɗa min ko hankali na zai kwanta." "Babu, wai sai yaushe zan ji daɗin duniya ni ma na zama 'ya kamar kowa? Ban san daɗin iyaye ba tun ina ƙarama na rabu da su. Ina zan ga mahaifiyata wacce nake matuƙar buƙata ta a rayuwata? Na tabbata da ina wajenta yanzu duk wannan abun da bai faru da ni ba." Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Rarrashinta Baba ta sosai har ta shiru tana ajiyar zuciya. Baba ta ce, "Sanar da ni abin da ya faru." Fatima bata ɓoye mata ba, ta faɗa mata komai hakorar da aka yi mata a wajen aikin. Baba ta ce, "Duk abin da ya faru da bawa Allah ne ya kaddara. Dan haka bana so ki saka komai a ranki tunda Allah bai bashi damar ɓata miki rayuwa ba. Sai bai dan kin bar aikin Allah zai baki wanda ya fi shi. Ni wallahi ogan naku ne fa bana haushi. Bai tsaya yayi bincike ba yanke hukunci dan ya san shi ne mai wajen. To su riƙe abin su, mu ma da Allah muka dogara. Maza tashi ki je ki ci abinci ki kuma daina wannan kukan." Miƙewa ce tana share hawaye ta shiga ɗaki. Cikin bala'i Mary take cewa, "Ni fa na gaji, ba zan zauna da kai ba. Ba ka da kuɗi ba zai yiwu ba, dole ka sake ni ko kuma na bar maka gidan." Da mamaki Mr. Daniel yake kallon ta. Yau shi Mary take wannan rashin mutuncin akan ya talauce. Cikin takaici ya ce, "Ba zan sake ki ba kuma baki isa ki bar gidan nan ba. In ba haka ba kuwa sai na haɗa ki da police. Ki biya ni duk abin da kika san na kashe miki. Ya zan yi da raina ne Mary? Da farko kin raba ni da matata ta farko, kin raba ni kuma da dotata. Kin zubar da cikin yaro na, kin kwashe dukiyata, kin ce za ki business. Kika zo kika ce min kin yi asara daga kuɗin har wanda aka aika.
An tare su an yi musu fashi. To impossible, ba zai yiwu ba. Yes, ni na raba ka da Cecilia. Na san sabida a wancan lokacin ka fi santa da ni. Baka ganin kowa sai ita da Elena. Shi yasa ranar da ta fita muka saka Sani ya bi ta hanya ba tare da ta sani ba, ya rungume ta ba tare da ta lura ba. Mu kuma muna gefe muka dinga mata hotuna na tura maka. Kai kuma da yake baka da hankali sai kawai ka yarda da ni. Ka kore ta. Ka aure ni. Yanzu ba zan zauna ba. Tana gama faɗar haka ta juya da sauri ta fita daga falon. Tagumi Daniel yana hawaye. Sai yanzu yake matuƙar da na sani. Yanzu ina zai ga Cecilia da Elena? Goge hawayensa ya ce, in na ci gidan su Cecilia yanzu babu abin da zai hana daɗin ta ya kashe ni. Balle ma an suka san ban san inda Elena take ba. Tagumi ya ƙara fashewa da kuka sosai. Mary ta gudu da dukiyarsa ta bar shi bayan ta raba shi da matarsa da kuma 'yarsa. Da wannan tunanin ya miƙe ya koma ɗaki yana hawaye. Kai Suhail, ba na son maganar banza, ina Fatima take? Wallahi Daddy, Momi ce ta kore ta, wai ta ce so take ta aure ka. Kallon Momi Daddy yayi cikin ɓacin rai ya ce, haka ne? Cikin masifa Momi ta ce, iya haka ne, kuma bana nadamar yin hakan. Wallahi kai ma ai son nata kake, tunda na ji kana waya kana faɗa. Girgiza kai Daddy yayi ya kalli Shukura ya ce, ko ku faɗa min gaskiyar abin da kuka haɗa wa Fatima ko kuma ranku ya ɓaci. Cikin masifa Momi ta ce, me suka haɗa mata? Duk laifinta ne, da ba ta yi ba, ai da har yanzu tana nan. Kawai dai ka ce dama kai ma shirin aurenta kake so. Tsaki Daddy ya ce, ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Yarinyar da na raine ta tun tana karama na ɗauke ta matsayin 'yata, ita kike cewa zan aura? To nawa aka yi? So nawa ana yin hakan a gari? Suhail ne ya katse da cewa, Momi ki yi haƙuri, wallahi Fatima ba ta da laifin komai. Duk abin da ya faru ni da Shukura muka haɗa shi. Tun daga kan sarƙarki ya zuwa lokacin da kika kore ta. Lalle Suhail, ka nuna min ka fi ƙaunar mahaifinka a kaina don ka kare ta, shine kake cewa wai ko kuka haɗa to. To ko ma me za ku ce, to ni dai ba zan yarda ba. Daddy ya kalli Suhail ya ce, ci gaba da bayaninka. Suhail bai ɓoye musu komai ba, ya sanar da su duk abin da suka kulla a Fatima. Sannan ya ɗora da cewa, Daddy, ban taɓa nadama a rayuwata ba sama da wacce ne lokacin da aka kori Fatima. Sai bayan tafiyar ta na tabbatar wa kaina da son Fatima nake. Wallahi Daddy, ji nake in ban auri Fatima ba zan iya mutuwa. Mami da jikinta ya sanyi bata san lokacin da hawayen nadama suka fara zubowa daga idonta ba. Ta shiru tana sauraron abin da suke cewa. Daddy ya ce, to kin ji babu laifin da yarinyar nan ta yi. Gaba ɗaya makircin 'ya'yanki ne. Sai ki yi tunani yanzu da kika kore ta kin san inda take? Kin san halin da ta shiga yanzu? Baki sani ba saboda baki kika haife ta ba. Tabbas na san kin yi ƙoƙarin riƙe ta tun tana yarinya. Amma daga ƙarshe sai kika zo bai ladanki maimakon ki ƙarasa. Yanzu wa gari ya waya. Suhaila ce, Daddy, ku yi min izini na je na nemo ta don Allah. Tsaki Daddy ya ce, kai da baka ƙaunar ta, ina kai ina zuwa neman ta? Tunda har kuka yi sanadiyar fitar ta daga gidanku, yanzu kuma ka zo ka ce wai kana son ta, ƙarya kake wallahi. Ke kuma Shukura, na baki dama akan ki fito da miji kinki, to bari ki ji, sati mai zuwa zan aurar da ke kamar yadda na faɗa miki. In baki fito da miji ba, zan baki wanda na ga dama. In kin ga dama ki zauna, in baki ga dama ba ki kashe sauran, ki kashe auren ki fito. Daddy yana gama faɗa haka ya miƙe ya shige ɗakinsa. Momi da ta kasa cewa komai girgiza kai ta yi cike da dana sani. Bayan kwanaki Fatima ta saki ranta, harkar gabanta kawai take yi. Bayan sun dawo daga wajen suya, wata mata mai suna Inna Harira ita ce ta shigo gida. Bayan sun gaisa ta kalli Fatima ta ce, a'a Fati, yau ki je wajen aikin da kika samu ba ne? Baba ta ce, ke dai bari Harira, ai ta daina wannan aiki tun kwana 3 da suka wuce. To me yasa ta daina? Baba ce ta kwashe komai ta sanar da ita. Inna Harira ta ce, ni ma na goyi bayan kar ta koma din. Akan wani banzan aiki sai a yi ƙoƙarin yi maka fyaɗe. Amma zama hakan ba zai yi ba saboda a matsayinta na budurwa tana buƙatar ɗan riƙe kuɗi na sayan kayan yau da kullum. Baba ta ce, ni ma haka nake tunani. Wallahi Harira, da a ce ina da kuɗi ko babu dalilin da zai saka na sa uwata ta yi aiki saboda ni kallon ya nake mata. Na sani ai ba sai kin faɗa ba. Akwai wata mata wacce nake aiki da safe a gidanta kafin na fara tuya.
Ta ce min tana son 'yar aiki wacce za ta dinga dafa mata abinci in samo mata. To sai na ga me zai hana mu je Fatima ta dinga yin aikin. Tana da kirki matar fiye da tunaninki. Baba ta ce to ga ta nan ai in za ta yi sai ta yi, ba zan tilasta mata ba. Harira ta kalli Fatima ta ce ‘'yata za ki yi? Fatima ta kalle su ba za ta iya watsa musu ƙasa a ido ba. Da abin da suke so shi za ta yi. Daga kai ta yi alamun i. Ina Harira ta ce to maza ki tashi ki shirya mu je yanzu. Amma fa ina jin sai dai ki dinga kwana a can. Sai kin bushi iska sai ki riƙa zuwa gaida baba. Mikewa ta zuciyarta cunkushe ta saka hijabi suka fita ita da Inna Harira. Ba za a ko'ina ba sai a bakin wani katin gida wanda kana ganin shi ka san an kashe kuɗi wajen gina shi. Da yake masu gadin duk sun santa ba ta sha wahala ba suka shiga gida. Umma na zaune a falo ta ci sallamar su. Cikin sakin fuska ta amsa suka zauna. Bayan Inna Harira ta gaishe ta, ita ma Fatima ta gaishe ta tana sunkuyar da kai. Amsa ta cike da fara'a. Inna Harira ta ce Hajiya ga mai aiki na samo miki. Murmushi Umma ta ce ya sunanki 'yan mata? Fatima ta yi murmushi dan matar ta burge ta, ta ce Fatima. Kai ki ce babban suna gare ki. Kin ji aikin da zaki girki ne sai kuma ɗan gyaran ɗaki da ba za su wuce biyu ba. Daga kai Fatima ta alamun ta sani. Umma ta ce masha Allah, to amma dai kin zo kenan ko? Dan anan zaki dinga kwana, ba na son aikin je kaga dawo ɗin nan. Kafin ta yi magana Inna Harira ta ce i ta zo kenan. Na gaya mata dama sai dai ta riƙa zuwa tana gaida babar tata. Amma kuma bata zo da kaya ba. Umma ta ce yauwa hakan yayi. Duk wata za a dinga biyan ki 25,000 insha Allah. Sai dai bana son kazanta. Duk da yanayin ki ya nuna min ke ba kazama bace. Sai kuma ki riƙe amana dan ba ma zama inuwa ɗaya da maci amana duk inda yake. Fatima ta ce insha Allah za ki same ni yanda kike so, ba zan taɓa saba miki ba. Faiz ne ya shigo yana waya da alama da mami yake yanda yake magana zaka tabbatar da ita yake. Zama ya akan kujera ba tare da ya kalli inda Fatima take ba har ya gama wayar. Umma ta kalle ta ce ga bakuwar ma'aikaciya mun samu, za ta dinga girki da kuma gyara maka ɗaki. Ba tare da ya ɗauko ba ya ce it's okay, Allah ya sa dai ba kazama ba ce. Allah ya sa ta yi girki da sharar. Dan wallahi in dai aka yi mun kazanta ni ko abincin bai daɗi ba ni ba ci zan ba, gara mun fita in ci. Tsaki Umma ta ce ka ji da iyayenka. Fatima kin ga lemo can ɗauko min. Jin an ambaci sunan Fatima ya sa ya ɗago amma bai ga fuskar ta ba don ta juya baya. Mai da kansa ya ci gaba da danna wayarsa. Fatima kuwa tunda ta ji muryarsa jikinta ya sanyi. Dan tsafta gane muryar waye gabanta sai faɗuwa yake. Allah ya sa shi ba zai gane wace ce ba. A hankali ta jiyo da lema a hannunta ta kawo wa Umma ta ajiye. Kofi Umma ta ɗauka ta zuba lemon tana sha. Umma ni ma zan sha zoɓon naki. Tsaki tai ta ce, to riƙe hannunka na yi ta ba za ka zuba ka sha ba. Fati zuba mishi. Zuba ta a kofin ta ƙarasa kusa da shi ta miƙa masa. Bai karɓa ba sai ci gaba da danna wayarsa da yake. Dan sauke hannun ta yi shi kuma lokacin ya ɗago hannun zai karɓa. Ya tankaɗe zoɓon ya kusa zube masa a jiki. Cike da masifa ya ɗago ya sauke idonsa a kanta wacce kanta yake sunkuye. Cike da mamaki ya miƙe tare da faɗin Umma, dama wannan karuwa kika ɗauko aiki? Har za ta dafa min abinci na ci? Wallahi ba za ta sabu ba, ba za ta zauna a gidan nan ba. Fatima rawar jiki take yi tana hawaye. Zuciyarta cike da rana sanin zuwa gidan. Umma ce ta daka mishi sawa ta ce kai wai lafiyarka tunda ka rasa wannan yarinyar ka koma kamar sabon kamu. To bari ka ji ido ba mudu ba amma ya san kima. Ƙarya kake ka kalli yarinyar nan ka kira ta da wannan kalmar. Kuma zama a gidan nan yanzu ta fara aini na kata. Baka isa ka sa ta ta bar gidan nan ba. Cije baki ya ɗau wayarsa da sauri ya haura sama. Umma kallon Fatima ta yi sai ta ji ta bata tausayi don tunda ta ganta ta ji ta kwanta mata a rai. Ta ce ki yi haƙuri kin ji yata, kar ki saka komai a ranki. Daga kai Fatima ta yi dan dai kawai ta ji ne amma ba ta yarda ba. Babu jima'a na Harira ta kawo mata kayanta ta kira ta gefe ta yi mata nasiha sosai tare da saƙon da babu ta bata. Bayan ta gama ta tafi ta bar gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.